Waye ba ki?
To wannan ne ba ni Kabir, abokin Habib.
Kabir. Waye shi kuma?
Abokin Habib na London.
Mu gani?
In za ki iya gani daga haka ki ƙyale, in kuma ba za ki iya gani ba ki dame ni da surutu. Hello.
Na'am, ni ce?
Hello, Kabir, yar gari. Ha, ba mu mai isa, ko ne manya ai. A'a, kawai dai na ce ne bara in bugo maka waya gaishe ka gaisuwa da roƙon iri. To da ka samu damar shigowa ne gobe? Amma kai kaɗai. Eh, har shi kai kaɗai nake so ka zo. Saboda maganar da nake so in gaya maka very important. To shi kenan, Allah ya kai mu gobe. To na gode. Sai da safen dai. Bye.
Ke da waye ne?
Wai ina ruwanki? Kin tambaye ni na gaya miki. Kabiru ne, Kabir ne abokin Habib. Ba fa na son shishige ba, ba na son shishige. Ina waya kin wani cewa da ke nake, na ce halawai da ke nake saboda babu a can. Ina ruwanki mai tsakanina da shi? Wannan wani irin tambaya ne? Unnecessary question kawai ki tsaya kina tambaya ne, kina min bincike. Ke da ke ƙasa da ni ban yi bincike akan ki ba, ke za ki tsaya kina bincike a kaina. Ki fita daga harkata.
Kai yaya? Ni ma Allah zai nuna min
A haka?
Ni ba ina mamakin abin da ya sa kika so a ce mun haɗa irin wannan. Wai wani abu ne ya faru da shi Habib ɗin wanda ke ganin ba za ki ga masa an zuwa ke babban guri irin wannan ko kuwa?
Kabir kenan. Ai ba ni na buƙaci da mu zo nan ba. Cewa na yi maka a bar sashen anguwanmu. Sai ka gana shi ya fi mana.
To aikin san a Turai akasari kana da wani muhimmin abu da ka tattauna da mutum, kakan so ku je keɓaɓɓen guri don ku zauna ku tattauna. Abin da sake da kika ce mun ana kina buƙatar keɓaɓɓen guri, na ce mu zo nan guri. Amma ina sauraron ki.
Kabir kenan. Tun kan in san ka, Habib yana gaya min labarinka. Yana gaya min yadda kuke daga abokai kun koma aminai, daga aminai shakuwar taku ta wuce amintaka ta koma ‘yan uwantaka. Amma
Habiba, ni na ganin ko da za ki taƙaita wannan sharan fagen, ki fahimta da ni menene dalilin zuwa mana gurin, ina ganin da kin sauƙaƙe min wannan jidalin hasashe da kuma sake-sake da ƙwaƙwalwa ta take.
Ka san ita rayuwa yadda take. Tun ranar da muka je ɗaukan ka a airport, ka san dai shi so tsuntsu ne, yakan tashi daga kan wani ya koma kan wani.
Ja mu je ta.
To tun ranar da na je ɗaukan ka, muka je ɗaukan ka airport ni da Habib, a gaskiya Kabir, ba zan ɓoye maka ba. Tun ranar Allah ya jarabce ni da sanka.
Wannan wace irin magana ce? Ya za ki tare da irin wannan zancen? Kin san yadda muke kula ni da Habib? To wannan abin da ke so ki na cin amana ba zan iya shi ba. Kin ji ko? Ki sake tunani.
Kabir kenan. Na san za ka yi mamaki, amma wannan ba abu ne na mamaki ba ko wani abu. Kabir, so tsuntsu ne, yakan tashi daga kan wani ya koma kan wani. Na san da abokinka nake so, amma lokaci ɗaya Allah ya haɗa ni da kai ya kuma jarabce ni da sanka.
Hankalin ki ɗaya kuwa?
Kabir kenan. Ba wai hankali na ɗaya ba. Na san dole ne za ka yi mamaki saboda ba za ka taɓa zata zan iya taranka da irin wannan magana ba.
To gaskiya ba zan kyau. Amincin da ke tsakanina da Habib ba ƙaramin aminci ba ne. Kuma ni da kike gani ba zan iya cin amanarsa ba.
Kabir kenan. To ai wannan ba wai cin amana ba ne ko kuma wani abu. Kabir, ina mai tabbatar maka da cewa ka lura ka kuma san me kake yi. In ba haka ba zan saka a cikin tunani, cikin ƙangin da ba za ka taɓa fita ba daga kai har abokinka, cikin kuma ruɗani da ba za ku taɓa sulhuntawa ba har duniya ta naɗe. Domin kuwa idan har ba za ka taɓa amince min da ƙudurin da na ƙudura a kanka ba, sai ka ga ba daidai ba daga kai har aminin naka.
To na ji, amma kin san abin da ki gane? Ina so ki gane cewa ƙudiri ko tunanin cewa za ki shiga tsakanina da amini na Habib ba abin alkhairi ne a tattare da ke, domin don ba ki zana zunubi ba abin da ya tara kanki. Kuma ki sani irin wannan zunubin Allah ma baya yafewa, domin haƙƙi ne na wani ɗan adam, sai dai in shi wanda ka ɗauka wannan haƙƙi ya yafe. Kina ji ko?
Kabir kenan. To ai na san me kake so ka gaya min. So so ne, amma son kai ya fi. Kai a manufanka so kake an hango maka abin da zai faranta maka rai ko zai faranta ma abokinka, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne in fara hango abin da zai faranta min rai kafin in hango na wani. Amma
Allah ki daina wannan maganar. Wannan wace irin magana ce? Wannan ba so ba ne. Kin kika ga wannan abin so? Ba so ba ne. Wannan sha'awa ce. Kwaɗayi ne. Kwaɗayin ma na abin duniya ba wani abu. Ai in kika faɗi wannan kalmar, masoya na duniya sai su yi da kalmar nan mai suna soyayya. Saboda ne wannan tsagwaron yaudara ce. Ki sauri ki sauya halinki, in ba haka ba za ki da nasa na baki lafiya.
Kabir kenan. To idan har baka san me kake yi ba, ina mai tabbatar maka a kaina za ka sani, ko kai ko Habib.
Rana zafi inuwa ƙuna, ni zana koma, yau zan tafiya ta, ba zan zauna ba. Zafi inuwa ƙuna, ni zana koma, yau zan tafiya ta, ba zan.
Assalamu alaikum ya ɗan uwana Habib. Hakika na yi fata da burin ganin mun kasance tare har zuwa lokacin da za a yi bikinka. Daga nan kuma har ƙarshen rayuwarmu. Amma sai dai hakan ba za ta samu ba. Kuma abu mafi takaici shine ban samu damar yin sallama da kai ba gaba da gaba. Ba ni da isasshen lokaci da zan iya bayyana maka makasudin tafiyata cikin rashin shiri saboda yanayin yadda tafiyar ta riske ni.